Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, wani mummunan hari da aka kai wa ƙungiyar AES, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu dangane da wannan abubuwan da suke faruwa a yanzu haka da ƙungiyar AES ɗin, ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar ta Burkina Faso. Amma mai sauraro, idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labari da ɗumi-ɗuminsa dangane da wani babban al'amari da ya faru a halin yanzu akan wani mummunan hari da aka kawo wa ƙungiyar AES, ƙasar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ka sani dai waɗannan ƙasashe a yanzu haka sun haɗe kansu, haka zalika suna fafutuka domin su rufa wa kansu asiri da ƙasashensu gaba ɗaya. Amma kuma a halin yanzu, mai sauraro, ka san cewa maƙiya sun sako wannan ƙungiya a gaba. A koda yaushe babban burin maƙiya shine su ga bayan wannan ƙungiya a halin yanzu. Hakan ne sa a koda yaushe suke kawo farmaki, haka zalika kuma suke so waɗannan ƙasashe su raba kansu, domin a yanzu haka kowa yana ba su sha'awa wannan haɗin kan da suke a tsakaninsu. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, mutane da yawa suna bayyana a yanzu haka ci gaban da waɗannan ƙasashe suke samu, suna samu ne ba don komai ba illa don wannan ƙungiya ta AES. To a halin yanzu wannan ƙungiya ƙasashe da yawa suke so su tarwatsa, ba don komai ba illa wannan ci gaban da ake samu yana ɓata musu rai. Amma kuma mai sauraro, a yanzu haka ka san cewa wannan ƙungiya za mu iya cewa ta kafu, ba lallai wannan ƙungiya ta tarwatsu ba, ba don komai ba illa, mai sauraro, ka san cewa sun zauna tsakaninsu da Allah a tsakaninsu, haka zalika kuma duk abin da ya shafi wannan ƙasa ya shafi wannan ƙasa. Hakan ne sa a koda yaushe suke yin abubuwa a tare. Haka zalika kuma idan abin ci gaba ya zo, kowace ƙasa tana samu. Haka zalika idan fannin ƙaruwa ne, kowace ƙasa tana ƙaruwa dangane da wannan ƙungiya. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suke ganin cewa tabbas wannan ƙungiya ba za ta taɓa tarwatsewa ba, ko da za a ci gaba da kawo mata farmaki. A halin yanzu, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotannin. Ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan al'amura suka kasance a halin yanzu dangane da batun wannan kawo harin. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Inda ta gabata, da misalin ƙarfe 2 na asubahi, wasu mahara wanda suka fito daga iyakokin ƙasashe guda uku suka kawo wani ƙazamin hari a cikin garin Torodi. Gari wanda yake daga cikin garuruwan da suke fuskantar barazana ta kungiyoyi masu ɗauke da makamai a baya-bayan nan, kasantuwar cewa garin yana gab da iyakar ƙasar Nijar da Burkina Faso har ma da ƙasar Mali. Al'amarin ya wakana da misalin ƙarfe 2 na asubahi, inda maharin suka zo a sama babura suka kawo hari kai tsaye a gidan wato shugaba ko kuma jagora shi na garin na Torodi, Kaftan Sha'aibu, wanda hakan ya sanya shugaban ko kuma jagoran wanda aka nada a shekarar 2023 da ta gabata, wato aka naɗa shi a matsayin jagora a wannan gari, al'amarin da ya yi matuƙar muni ko kuma abin da babu daɗin shi. Al'amari dai ya ritsa da shi da iyalan shi har ma da wato uwar gidan shi, wanda hakan ya sanya suka rasa rayukansu, wato suka kwanta dama. Muna fata Allah mai girma subhanahu wata'ala ya shi kan wannan bawan Allah, ya sanya aljanna ta zama makoma a gare shi, ya amshi shahadar shi. Al'amarin ya kasance wato kamar yadda muka samu labari, maharin sun fito daga cikin iyakokin ƙasashe guda uku, inda kai tsaye suka tunkari gidan na gwam ko kuma na jagoran gari na Torodi da zummar ganin cewa sun kawo barazana, inda kuma a ɓangare ɗaya ake ganin cewa wannan abu ne takanas wanda aka shirya shi domin ba da tsoro ga wasu jagorori.
Na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ma sanya tsoro ga wakilai na gwamnati wanda suke wannan ɓangarori inda ake fuskantar barazana ta tsaro. Hakan ya sanya aka ritsa, wato aka tsara wannan hari domin ya kasance ya zamanto izina ko kuma wani wato dakatarwa ko kuma wani abu na barazana ga duk wasu jami'ai ko kuma jagorori na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai wannan abu ya zo daidai da lokacin da ƙasar take fuskantar wani yanayi. Al'umma sun nuna baƙin cikin su da alhini da jimami bisa rashin jarumi sadauki wanda yake da ƙwarewa da kuma sadaukarwa domin ƙasar shi. An bayyana cewa tsawon lokaci da jajircewar shi ta sanya an samu ci gaba sosai da sosai wajen ganin an samu wato bakin zare a abin da ya shafi harkokin rashin tsaro a yankin Torodi, kuma an tabbatar da cewa wannan abu gudunmawar shi ba za a taɓa mancewa da ita ba, wanda dai a halin yanzu Kaftin Shu'aibu ya kwanta dama. Kuma wannan yana nuni da cewa duk wani jami'i wanda ya yarda aka bashi matsayi a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ya bayyana ma duniya ne kan cewa ƙasar shi ta fiye mai rayuwar shi muhimmanci, kuma ya nuna ƙarara kan cewa shi jarumi ne. Saboda haka muna fata wannan shahada da wannan bawan Allah yi ta zamanto mishi sanadiyar shiga gidan aljanna, kuma muna fata wannan zai zamanto izina ga jami'an tsaro na ƙasar mu Jamhuriyar Nijar akan a ƙara baza ƙaimi wajen ganin an dakatar da kowace irin barazana ta tsaro, wato su ci gaba da mai da hankali ko kuma su ci gaba da ba da kuzari akan wanda suke bayarwa da, domin mun sani jami'ai ne wanda suke da matuƙar ƙwazo kuma suna yin duk abin da ya kamata domin kare rayukan al'umma, musamman ma na ƙasa baki ɗaya. Ina masu batu kan cewa wannan abu ana yin shi ne domin yaƙi da addini ko kuma wasu abubuwa makamanta haka? Yanzu ina hankali a cikin wannan batu, ko kuma ina kwakwalen ku yake? A waye gari a zo kai tsaye mutanen da ba su ji ba su gani ba, ko kuma mu ce bayan Allah iyalan shi wannan shugaba, an zo cikin gida da daddare ko kuma da asbahi an buɗe musu wuta, wanda hakan ya sanya suka kwanta dama. To menene amfanin haka? Menene manufar su? Musamman ma ga wanda suke ganin cewa wannan mutanen suna yaƙi ne wato domin wato tsatsauran ra'ayi akan ɓangaren da ya shafi addinin Musulunci. Samsam wannan ba gaskiya ba ne ba. Kawai dai ana amfani da wannan ne domin isar da wani abubuwa ko kuma yaƙar tunani da kwakwalan al'umma na ƙasashen mu. Saboda haka ya kamata mu yi makan mu kiyamar laili. Wanda suke cikin wannan ƙungiyoyin ya kamata su yi ma kansu karatun ta nutsu, wanda ba su shiga ba kuma su fahimci me ake nufi da wannan.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka wannan ƙungiya ta ƙara tsaurara tsaro a tsakaninta da mutanen da suke ganin cewa ba za ta da mutanen da suke ganin cewa za su iya kawo musu farmaki. Wanda mutane da yawa a yanzu haka daga wannan ƙungiya na AES suna alfahari da wannan ƙungiya. Haka zalika mutane da yawa sun bayyana cewa tabbas idan har aka ce babu wannan ƙungiya, to tabbas waɗannan ci gaban da ake samu a waɗannan ƙungiya, to tabbas za a daina samun su a koda yaushe. Hakan ne sa wasu da yawa suke ganin cewa tabbas ya kamata a ce a yanzu haka mutane da yawa sun lura, haka zalika kuma sun ankara da yadda mutane da yawa suke son ruguza wannan ƙungiya, kuma ba don komai ba illa haɗin kan da yake tsakaninsu. Kuma mutane da yawa a yanzu haka wannan haɗin kan ne ba sa so. Kuma mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka ba kowace ƙasa ce za ta yadda ta yi wannan haɗin kan ba. Kuma mai sauraro, ka san cewa dai a halin yanzu waɗannan ƙasashe guda uku, Nijar, Mali da ƙasar Burkina Faso, sun yi fice domin irin abubuwan da suke yi na bazata a kan ƙasar tasu yana matuƙar ba wa mutane mamaki. Haka zalika duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a wannan ƙasashe tabbas zai ga cewa tabbas suna da haɗin kai, haka zalika kuma suna yin abin da ya dace a koda yaushe. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu akan wannan abin da ya faru a wannan ƙungiya ta AES ɗin? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labaran. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.